أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina zuwa insha Allah ‘yan uwa. Amina afuwa ‘yan uwa insha Allah. Ya mana afuwa ‘yan uwa. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa afuwa. Afuwa ‘yan uwa, na ɗan yi uzuri na dawo yanzu. Na ɗan yi uzuri, na ɗan ɗauko wani littafi ne da ya kamata a ce na ɗauko shi, ban riga na ɗauko ba. Da farko ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda a koda yaushe yake bayyana gaskiya akan ƙarya, sai wannan gaskiyar ko da ƙaryar a karan fari ta nuna kamar za ta rinjayi ita wannan wato ainihin gaskiya ɗin, ƙarshe kuma sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya wato ba wa wannan gaskiyar ƙarfi, ta juya ta murɗe ta wato ainihin turmushe wannan ƙarya ɗin. Domin ta dama ƙarya wato a bar turmushewa ce wadda take ake niƙe ta ya zamana cewa a gaskiya ta rinjaye ta. A kwana biyu an yi kai kawo akan wata ƙadiyya da ɗaya daga cikin malamanmu, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya, Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya kan wanda yake da ita, Allah ya ƙara ɗaga amansa ya kuma sanya albarka cikin karantarwarsa. A tsarin da ya ɗauko na bawa sunna kariya da ma'abotanta, da bawa tauhidi kariya da ma'abotansa, da tsarin da ya ɗauko wajen ganin rusa shirka da mushrikai, da rushe bid'a da 'yan bid'a, da kuma wato yi wa 'yan ɗariƙu garan bawul da dawo da su ainihin addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wanda a kwanakin baya da wato al'amura suka yi ta kai kawo, Malam Lawan ya yi wa 'yan ɗariƙa tahaddi akan cewa ya kamata su fito su karantar da littattafansu, domin waɗannan wawayen mabiyan nasu waɗanda suke fitowa suna furta wasu maganganu akan Allah subhanahu wata'ala, suna furta maganganu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata su fito su karantar da littattafan su, nuna mabiyan cewa wannan abin da suke gani a cikin littattafan suke aiki da shi ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Su zo su karantar da Jawahirul Ma'ani, su zo su karantar da Aljami', su zo su karantar da Ifadatul Ahmadiyya, ga su Fatahu Rabbani nan, ga su Fi Riyadut Tafsir nan, ga su Kashiful Ilbas nan, ga su Jawahir Rasail, duk ga littattafai nan na ɗariƙa wanda ya kamata su zo su karantar da su. Sai suka yi kunnen uwar shegu, suka ƙi su karɓi wannan tahaddin da ya musu. Saboda me? Dama laifin wanda suke bayyana waɗannan kafircin da bid'an shine sun bayyana, shine laifinsu. Amma ba wai laifinsu ba wai shine wannan abin da suka faɗa ba haka yake ba. Shi yasa kaga har yau ɗan anti babu wani babban shehi na ɗariƙa wanda ya kai shehi wanda ya yadda a zauna da shi. Shi wancan wanda H ɗin ma da ya yarda su zauna, kaga ai sai da aka sanya ka'idar cewa wai ba za a karanta wato ainihin maganganun shehu ba.
Saboda me? Sun san in dai aka je nan, wallahi wallahi babu wanda zai iya da ɗan anti. Abu ɗaya za su yi shine su ce da ɗan antin da littattafan da shi hannun duka kuskure suke kai, to shine sai su rinjayi ɗan anti. Amma in dai suna kan abin da Shehu Inyas ya mutu yake a kai ne, suna kan abin da Shehu Tijjani ya mutu a kai ne, to wallahi azim ba za su taɓa cin nasara akan ɗan anti ba, dan shine ainihin wanda yake bin ɗariƙar Shehu safiyan ba tare da yi mata wato tsofa ne ba. Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya, wato ainihin ya fito ya ce to tunda ku ba za ku karantar ba, addinin nan dama na Allah ne, addinin nan kuma wato maluma su annabi ya bawa gadansa su bashi kulawa. Sai ya ce to shi ya ɗauki zai karantar da Jawahirul Ma'ani. To amma cikin wato maganganun da suke yawan yi shine ai ga uqudud durriya kaza, ga uqudud durriya kaza. Sai ya ce to zai hada da uqudud durriya da Jawahirul Ma'anin ya karantar, saboda gaskiya yake so, saboda saiti yake so a yi. Sai ce kai ba wai iya karantarwa ma zai yi ba, a'a, idan yayi karatu kuma za a ba da wasu lokuta, wasu awanni wanda ɗan ɗariƙa zai iya kira wani abu da aka karanta ba daidai ba yi challenging a kai. Ahalin sunna zai iya kira wani abu da bai fahimta bai tambaya. Aka ajiye lamba, aka ce ga lambar wayan 'yan ahalin sunna in za su kira, ga lambar wayan 'yan ɗariƙa in za su kira. Wanda a wannan tsarin aka ɗauka, wanda da yawa akwai 'yan ɗariƙan da a wancan lokacin wanda suke yin ɗariƙa suna ganin daidai ce, da suka dinga kira suna ƙoƙarin ƙalubalantar Malam Lawan a Isha FM karatun da yake gabatarwa. Amma duk da haka sai ta bayyana cewa lalle lalle wannan abun da ake tuhuma na 'yan ɗariƙa da suke bayyanawa na shirka da kafirci da ɓata, lalle wannan abun haka yake ma a cikin littattafansu, wanda da yawan maluman mu suka sun yi musharaka a wannan karatun ta hanyar kira da kuma tabbatar da abin da malam ya karanta daidai ne. Akwai 'yan ɗariƙar da sun kira domin bawa ɗariƙar kariya, amma ɗariƙar ta ika ruwa. An gane ko? To wannan abin da Malam Lawan ya tayar musu da hankali, ya tona musu asiri. Wallahi duk wanda ya san yanda ake wato ainihin cinikin littafi na 'yan ɗariƙa a da kafin Malam Lawan ya fara karatu da kuma yanzu, ka je kasuwar littattafai ka yi tambaya ka gani. Wai Jawahirul Ma'anin da sai ka siyo shi ka ajiye shi yayi kura ba a siya ba, ka manta ma da batun cewa kana da shi a ajiye. Wai wannan Jawahirul Ma'anin ne a yau za ka ga ka je kasuwa ma har ɓoye shi ake a ƙara masa kuɗi, Jawahirul Ma'ani. Saboda me? Ga Malam Lawan can ya buɗe shi yana karantar da shi, ana tonawa a ɗariƙa asiri, mutane suna ganewa. Wallahi na sha zuwa sau uku kasuwa a mabambantan lokuta, ina zuwa ana cewa Jawahirul Ma'ani ya ƙare kaf a kasuwa, an siye shi. Jama'a suna ta fahimtar gaskiya. Littafin da da sai ka yi matuƙar wahala kana wa shehu hidima, gashi nan ana karantar da shi a midiya, kowa yana ji arha arha. Sirrin da ake ɓoyewa sai an maka tarbiyya, an ma ƙanshin mutuwa kamar zaka mutu, yau gashi an bayyana shi, kowa yana ji. To wannan abin ya tsaya wa 'yan ɗariƙa a wuya. Abin da zai tabbatar maka da haka, sun ɗauki hanyoyi wajen ganin sun kau da shi daga kan abin da yake. Hanya ta farko, hanya ta ɗaya shine sai suka wato ƙirƙiri wani yaro sakarai wanda bai san me yake yi ba. Sai zamana idan Malam ya karatu yau, shi kuma gobe sai je karatu, sai ya dinga cewa ya gayyaci Malam muƙabala, ya gayyaci Malam muƙabala. Sai suka ga wannan bai sa Malam ya yi sanyi ba, bal ma sai ya ƙara salon da aka ɗauka wajen karatun ma, sai aka ƙara wani akai. Sai aka koma salo na biyu, sai ya fara turo wawayen masu sauraron sa akan su zo su gayyaci mallam wai muƙabala ya je can. To yanzu idan banda ƙwaƙwalwa ta toshe, na ce ku karantar da littattafan kuka Allah, duk da shi na mallawan bai fito ya shahara ba, abin bai je ko ina ba. A yi haƙuri yan uwa da network, eh, a yi haƙuri da network. A lungun Makwarari a 2014, in ban manta ba, da 14 ko da 13, amma da ina tsammanin da 14 ne, ban manta ba, da 14, 2014, aka samu wani mutum mai kira Abdul Inyas a nan Makwarari din, a gaban manya-manyan shehunan ɗariƙa, dan a jawabin na maulidin, audio ɗin na maulidin, duk wanda ya saurara ya je ya saurara, ba za mu sashi a nan ba, zai ji inda a muƙaddimar wasu aka gabatar da wasu malamai, ga shehu shehu wane ya zo, ga shehu shehu wane ya zo, duk suna gurin. Ya tashi ya ce ai tsofaffinsu ba za su iya faɗa ba, su kuma yanzu an zo zamanin da su za su iya faɗa, a yi haƙuri. Suka ce su fa aka ya ce su akan wannan abin da suke kai. Suka ce kowa ne ya kira suna annabi na yanka, ya ce shi ya zo Ya ce za su taka wuyansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lungun Makwarari ya ce za su yi wannan ɗanyen aikin. Kai, kar ba ka ce a'a, da wani mai sunan annabin yake daban. Sai ya kira sunan annabin, ya ce ya baro Madina, ya taso daga Madina ya zo nan, ya ce za su ya faɗa. A lungun Makwarara aka yi wannan abu. To amma me ke faruwa? Me yake faruwa? Ɗan uwa, ya haƙuri, za mu haske ya ɗan ɗauke, za mu canja. Me yake faruwa bayan nan? Me ya faru bayan nan? Ba mu ji tsoho na Makwarara a wannan lokacin ya magana ba. Wannan kuma bai yi wa Malam Lawan tasiri ba wajen fasa wannan karatun da kuma abin da yake kai. Balma sai wato Malam Lawan ya ɗauki gabarin ƙoƙarin bawa hadisan Annabi kariya da kuma yi wa wancan tittiɓirin na Masussuka raddi akan duk wata shubha da ya zo da ita da mummunar fassara da yi ta wato taka haye, sannan da ƙoƙarin gyara fassarar gatari da yake wa hadisai domin isar da mummunan manufarsa akan addinin Musulunci. To wannan abin shi ma ya ɓata masa rai, domin Masussuka cikin bayanansa ya ce shi da 'yan ɗariƙa haka suke, haka suke. Shi da 'yan ɗariƙa, ya ce haka suke, suna tare, 'yan uwansa ne. Har ma ya ce ai shi a gidan Ɗahiru Bauchi kaza kaza kaza, don haka mutanensu ne, 'yan uwansu ne. Wannan bai sa Mallawan ya yi sanyi akan abin da yake ba, ya ci gaba da yi. To yanzu mataki na gaba wanda 'yan ɗariƙa suka ɗauka domin dakusar da wannan da'awar da Mallawan yake, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Sanda yake ba da labarin wata fassara da Masussuka ya yi wa hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram wanda ke cikin Bukhari da Muslim da Nasa'i da Ibn Majah da sauran hadisai irin su Muwatta Malik da Musnad na Imam Muhammad da littafai ga sunan na sunna barkatai. Wannan hadisi wanda yake sananne mashhur, da ya masa wata fassara ta ta'addanci, fassara ta takahaye, fassara ta ɗirkaniya, sai Mallawa yake ba da labari abin da ya faɗa ɗin kuma dama exactly sai da ma ya kunna aka ji, gashi Masussuka ya ce kaza, wai ga wani hadisi cewa ga Ummu Haramin tana cirewa Annabi kwarkwata. To Mallawan sai ya nakalto wannan magana ta Masussuka, sai ya faɗa kamar yadda yanzu ina nakalto. Sai to Mallawan da ya zo tashi fassarar sai ya ce tana wato bincika kan Annabi. Shi sai fassara ta a haka. Sanda yake nakalto maganar Masussuka sai ya faɗa abin da Masussuka ya faɗa. Sanda yake yin tasa fassarar sai ya ce tana bincika kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar haka in ka duba a cikin hadisin wannan, ga riwaya ce ta Imam Bukhari, ga ta a hannuna cikin Fathul Bari a cikin juzu'i na 6, shafi na 11, hadisi mai lamba 2788, wanda yake da lamba ta 2789, gashi a hannuna. Kun gani, wannan riwaya ce. Shin a cikin riwayar akwai wani lafazi wanda ya akwai lafazin kwarkwata a cikin riwayar? Bari mu gani, gashi yanda yake, zan karanta. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf an Malik an Ishaq bin Abdullah ibn Abi Talha an Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala Ummi Haram binti Milhan. Manzon Allah yana shiga gurin Ummu Haram binti Milhan, fatut'imuhu, ta ciyar da shi abinci. Wa kanat Ummu Haramin tahta Ubada bin Samit. Ita ka Ummu Haramin ta kasance mata ce a gurin Ubadata dan Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya shiga gurinta, fa ad'amatuhu, ta ciyar da shi, wa ja'alat tafli ra'sahu, sai ta dinga bincika kan Annabi. Wannan ka'ida ce ta Larabawa, wannan wato ainihin wato wannan ce ta Larabawa, ɗabi'a ce ta Larabawa, ko ka ce al'ada. Kai, ba Larabawa ba, duk waɗanda suke rayuwa a yankin Asia. Mu mun yi rayuwa da 'yan Afghanistan, mun yi rayuwa da 'yan wato Pakistan, mun yi rayuwa da 'yan Bangladesh, mun yi rayuwa da 'yan India, mun yi rayuwa da 'yan Philippines, mun yi rayuwa da 'yan China, mun yi rayuwa da waɗanda su kuma Larabawa ne na Misra, da waɗanda Larabawa ne na Syria, da waɗanda Larabawa ne na wato ainihin Imarat, Dubai kenan. Mun yi rayuwa kuma da waɗanda Larabawa ne waɗanda suke Omani ne su.
Duka mun yi rayuwa da su a ƙasar waje cikin Larabawa, wanda duk wanda ya san na faɗi wannan ya san ƙasar. An gane ko? Mun yi rayuwa da su, kuma mun sani cewa lokaci lokaci sukan zo wato ainihin su dinga bincika kansu, suna ɗan caccakuɗa, suna caccakuɗawa, saboda yadda gashin su yake da yawa. Suna yi ne domin tanzifu sha'ar, suna tsarkake gashin su, suna taje shi. An gane ko? Amma su waɗanda suke wannan ma'aikata ne wanda ba matansu, abinda ainihin yadda abin yake shine matansu suke musu. Matansu ne zaka ga sun zo lokaci lokaci sun zauna suna bincika musu gashin su, suna bincika musu gashin su. An gane ko? Me amfanin bincika gashin? Shine me? Ko da za a ga wani abu ko ƙwaro ko wani abu wanda yake zare ko wani gashi wanda yake cirarre ko wani wannan da yake gashin nasu yana da laushi kuma yana da yawa, wani abu in ya shiga ciki zai iya makalewa, ko wani dan ganye ganye ko waye, to duk sai su bincika, su ciccire, su ciccire, sai a taje, a gyara gashin, a saka mishi mai. Wannan shine abin da ake yi. To ita sai ta zo tana yi wa Annabi wannan bincika gashin. To a cikin hadisin, shin an ce ta ga kwarkwatar ko bata gani ba? Da ta bincika gashin ta ga kwarkwatar ko ta ciro kwarkwatar? A cikin lafazin hadisin akwai? A cikin lafazin hadisin babu. Wannan gashi Muwaɗɗa ce ta Imam Malik haɗe da sharhinta na Imam Suyuti. Wani bawan Allah yana cewa cikin comment section kada mai amfani da Bukhari. Gashi cikin wato shi ma nan Imam Malik shi ma ya rawaito hadisin, ya rawaito hadisin. Gashi cikin Muwaɗɗa. An gane ko? Gashi a cikin ina? A cikin Muwaɗɗa. Eh, hadisi ne ingantacce, sananne, mashhur. A cikin lafazin hadisin ba a ce Ummu Haramin ta ciro kwarkwata ba, amma an ce tana bincika gashin Annabi da nufinta ko za ta ga wani abu wanda yake mai cutarwa ko ƙwaro ko kaza ko kaza. Amma an ce ta gani? A'a, ba wanda ya ce ta gani. To wannan shine haka. Gashi riwaya ta Imam Muslim. Saboda gaɓoɓi ne guda biyu wanda 'yan bidi'a suke suka a kansu. Akwai 'yan bidi'a na 'yan tatsi ne kashi na farko, su dama gaba ɗaya hadisin suna rusa shi ne. Akwai 'yan bidi'a na biyu, wato 'yan zindiki Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, su kuma wato ba duka hadisi suke rusa ba, a hadisai ne guda biyu, a gaɓoɓi ne guda biyu cikin hadisin. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan matar aure, ya shiga gidan matar aure har ma ya kwanta akan cinyarta tana bincika masa kai. Gaba ta biyu sai suka ce kuma wai an ciro wa Annabi kwarkwata akai, wal iyazu billah. Wannan abin da ke hannuna sharhi ne na Al-Minhaj, sharhi Al-Minhaj ne, sharhi na Sahih Muslim na Imam Nawawi, wanda ke hannuna ɗin nan wato ainihin mujalladi na 7 ne, wanda mujalladi na 7 yana ɗauke da juz'i biyu, da juz'i na 13 da juz'i na 14, duka suna haɗi. To in ka je juz'i na 13, gashi nan shafi na 63 a cikin juz'i na 13, zaka ga hadisin nan ya kawo. To idan ka yi gaba na 62 zuwa na 63 ya kawo hadisin. In ka buɗe shafi na gaba, shafi na 64, zaka ga inda yake sharhin maganar, inda yake cewa ittafaqa ulama'u ala annaha kanat muharraman lahu sallallahu alaihi wasallama. Yace malamai sun yi ittifaqi akan cewa ita Ummu Haramin muharrama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan sun yi ittifaqi akai. Ina malamai suka yi saɓani shine muharramancin nata ta wani ɓangare ne da Annabi, shine malaman tarihi suka yi saɓani, amma sun yi ittifaqi akan me? Muharrama Annabi ce. To yanzu me laifi idan mutum ya je gidan muharramarsa wadda take a matsayin uwa a gare shi, ya kwanta kan cinyarta ko kuma ta bincika masa kai ko ta masa abinci ya ci? Menene aibi? Malamai sun yi ittifaqi na musulunci akan muharrama Annabi ce, amma muharramancin kaifiyarsa ya ce ne واختلفوا في كيفية ذلك، فقال ابن عبد البر وغيره كانت إحدى خالاته من الرضاعة، وقال آخرون بل كانت خالة لأبيه أو لجده، لأن عبد المطلب كانت أمه من بني النجار. To kaji inda suka yi saɓani, amma asalin maganar duk sun yi ittifaqi akan muharrama Annabi ce. To sai gaba ta biyu. Fas lokacin da Imamun Nawawi ya zo fassara kalmar tafli, sai yake cewa bi fathi ta'i wa iskanil fa, da yi wa ta'un fataha da wato yin ɗauri akan fa'un. Sai ce fihi jawazu, sai ce me? Faliyur ra'asa wa qatlil qummali minhu wa min ghairihi.
Qala ashabuna qatalul qummali wa ghairihi min al mu'dhiyati mustahabbun. To a cikin wannan hadisin, tun daga shi ita Ummu Harami tana bincikawa Annabi kai, sai suka ce to a ciki tun da dama Laraba suna bincika kai ne ko za su ga ƙwaro, a'a kwarkwata ce, a'a wani ƙwaro ne, wani kaza, suna yin wannan ne don wannan, kuma gashi wata mata tana bincikawa Annabi kai, bai hana ba. To sai suka ce a ci yake nuna wannan bincika kai da Larabawa suke yi don cire kwarkwata ya halatta. Suka ce kuma wato kashe wato ainihin kwarkwata da waninta daga cikin ƙwari masu cutarwa mustahabi ne, in ji wa Imamun Nawawi. Shi ma har wa yau a ciki bai ce kan Annabi, bai ce a kan Annabi an fitar da kwarkwatar ba, ya dai ce wannan bincika kan Annabin da aka yi, ma'ana abin da aka ciro daga ciki shine wato ainihin ya halatta kenan, wato wannan bincika kai da Larabawa suke don cire kwarkwata. Amma fa shi Annabi, kar ka manta, a cikin lafazin hadisin ba a ce kansa akwai kwarkwata ba. A cikin sharhi mai sharhi bai ce kan Annabi akwai kwarkwata ba, a'a, yana fitar maka da wani fiqhu ne, kuma wannan sananne ne a gurin dukkanin wanda suka malamai na hadisi wanda suke bibiya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a taƙaice. Amma da yake yan bid'a dillalan sharri ne, maimakon su koma su yi faɗa da irin su Imamin Nawawi, sai ya zamto cewa a'a, ba da su za su yi faɗan ba, da Malam Lawan Triumph wanda ya ɗauki gabarin ganin sai ya ga bayan bidi'a a garin Kano, da shi za su yi faɗa. Me zai nuna maka wannan? Duk makarantun yan bidi'a in ka je zaka tara ana arba'un a karatu littafin Arba'una, har ma an gama shi za a ce a da farko. Haka suke Arba'una. Wani ma gani yake yi ba wani littafin hadisi a duniya sai littafin Arba'una. Har wani gani yake yi ma ai kawai aka ce masa hadisin Annabi to kawai Arba'una ne yake zuwa kansa. Da haka kawai kuna magana zai ce ma a hadisi na kaza an ce kaza, ba ma sai ya ga ma littafin ba, kawai ya zama ma'aruf mashhur. Har makarantu na 'yan gargajiya irin na dare waɗanda su ba ma ɗariƙa ba ma izala, duk zaka ga Arba'una Hadis shahararren littafi ne. Zaurukan yin ɗariƙa, Arba'una Hadis shahararren littafi ne. Littafi na biyun ka ɗauki Riyadu Salihin ɗin nan, Riyadu Salihin, duk zaurika na 'yan ɗariƙa ana karantar da Riyadu Salihin, na Nawawi ne. Kai, bari muku ƙurin kus. Ikmalul Mu'lim na Alƙadi Iyad sharhi ne na Sahihu Muslim. Shi kansa Alƙadi Iyad ya kawo wannan maganar a cikin sharhinsa. Amma a gidajen ɗariƙun ƙasar nan, ka je gidan Ƙadiriya ka gani, hannaɗi ake wa mutum na karatun Ashafa. Hannaɗi ake wa mutum a me karatun Ashafa. Saboda me? Yanda suka yi a shekarun baya, kamar yadda malumanmu da iyayenmu suka ba mu labari, idan aka yi wa mutum, mutum bai da lafiya, aka yi magani, aka yi magani, aka rasa yanda za a yi da shi, a rasa gano cutarsa, sai a ce a jiƙa Ashafa a bashi. Sai a je a fanso Ashafa, sai a sa ta a randa a jiƙa, sai a dinga ɗiban ruwan ana bashi yana sha. Saboda me? Yanda ake ganin girman Ashafa. Amma shi wannan mai Ashafa ɗin, wanda mu da su mun yi ittifaki akan cewa masoyin Annabi ne la shakka, a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim akwai wannan, ya yi sharhanci wannan hadisin kuma ya yi wannan bayanin. To daga nan zaka gane cewa wato kasan daga ina ƙurar ta taso. Ba wai suna magana akan hadisin ba ne, ba suna magana akan waccan maganar ba ne ta cewa wata mata, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan wata mata kamar yadda suke faɗa, ya ci abinci ya kwanta akan cinyarta, sai su kuma su ce wai tana cire mishi kwarkwata, mu kuma mu ce tana bincika masa kai, tunda shine abin da zahirin lafazi ya nuna kuma yafi zama salimi. Ya kawo wannan riwayar kuma ya yi bayanin ta a cikin littafinsa. Da haka in kuna so ku ce maƙiyin Annabi, in kuna so ku kai ƙara, to ga wanda za ku fara kai ƙara nan. Ya kamata ku je Shari'a Commission, kamar yadda za mu yi bayanin me ya faru yau a Shari'a Commission. Ku je ku shigar da ƙara, a yi banning ɗin Sahihu Muslim, a yi banning ɗin Al-Minhaj, a yi banning ɗin Ikmalul Mu'lim, a yi banning ɗin wato ainihin Sahihul Bukhari, a yi banning ɗin Muwatta Malik. Kai, Imamu Zarqani da yake sufi ɗan ɗariƙa, shi ma a ɗauko Shar'u Zarqani na Muwatta Malik, juzu'i 4 ne, bugun Darul Fikir, shi ma ai banning ɗinsa. A ɗauko littafin Tanwirul Hawalik na Imamu Suyuti da ya sharhin Muwaɗɗa, wanda Imamu Suyuti har garin Kano ya zo Kai, maluman Kano gidajen ɗariƙa ma akwai wanda suna da isnadi har zuwa kan Suyuɗi na karatun Tafsirul Jalalaini, shi ma ai banning ɗinsa da shi da littattafansa baki ɗaya. Amma 'yan ɗariƙa da yake munafukai ne, zindiƙai, marasa mutunci, dillalan sharri, ba za su yadda su yi wannan ba, saboda ai ba da wannan littattafan suke faɗa ba, ba da wannan riwayoyin suke faɗa ba, da shi shaksiya ta Malam Lawan suke yin faɗa. Shi ake so a yi makida, a yi wa sharri. Da haka shi yasa da suka ɗauki ƙara sai suka kai DSS, suka ɗauki wata ƙara suka kai Shari'a Commission na Kano. Abin da suke so su a ransu, abin da suke so shine kawai a kawo Malam Lawan a ɗaure. Sai su fito su fara, eh, yanzu sun yi nasara, wanda ya taɓa janibin Annabi, ko su ce janabin Annabi, ai gashi can, wato ainihin mun samu nasara, an kama shi, sauran ma duk za mu bibiye su ɗaya bayan ɗaya, kaza kaza. Shikenan sun ci nasara, sun maida abin siyasa. Daga nan kuma sai a je gidajen manyan masu kuɗi a dinga zuwa, ai ana cewa ai abin nan da muka yi, wane ne yayi kaza kaza kaza, suna da buƙatar makarantar su, dan abin da ya kaza duk dai sai a dan tattara sai a yi raraka. Allah ya kiyaye. Abin da kawai suke shi yasa ai Malam Lawan ya ba da labari karatunsa na Umdatul Ahkam, last karatunsa ya ba da labari, ya ce aka je aka kai ƙararsa gurin wani mai kuɗi. To wani mai kuɗi a Kano malami ne? Kadiya ta ilimi mai kuɗi ake kaiwa? Me yasa suka ɗauka suka kai wannan mai kuɗin? Mallam ya ce saboda za a ce zai ya biya kuɗi a je a yi masa umara, a yi wa Mallam ɗin umara, ya biya kuɗi a yanka, ya biya kuɗi a sauke masa Ƙur'ani. An je an angiza mai kuɗi ya rikice, shi sai ya ƙalubalanci malam. Ga ƙofa nan, a da lafiya. Mu ko mu tsaya ta nan mu ta maka tofin alatsi ne. Allah ya wulaƙanta dukiyarka da ka shiga waccan magana. Kowane ne shi. Wallahi abin mamaki ne, abin mamaki. Ɗan ɗariƙa, me yasa kuke haka? To Malam Lawan an gayyace shi Shari'a Commission. Labari ya iso mana yau daga gurin waɗanda wato ainihin aka yi abun a gabansu, suka ba mu labari amintattu da kuma rubuce-rubuce wanda aka yi a shafuka na su malam ɗin na abin da ya faru. Kaga kenan muna da hanyoyi da dama, wanda hanyoyin da ma iya cewa ma sun zama hanyoyi mutawatira. Abin da ya faru a Shari'a Commission na gayyatar Malam Lawan da aka yi, cikin ikon Allah ya je, cewa 'yan ɗariƙa sun shigar da ƙararsa ya ci mutuncin Annabi, haka suka faɗa. An fara magana, Malam Lawan ya ce kafin magana ta yi nisa ya kamata ma a fara kawo audio ɗin da ake magana a kansa, ake tuhuma shi akai, a kunna. Ka ji fasaha da fikira da basira da sabati da Allah yake tabbatar da Ahlus Sunna. Ya ce a kunna a ji me ya ce. Duk gashi na yan Ahlus Sunna suna ta posting ɗin asalin yadda bidiyon yake, ba buƙatar sai mun kunna shi, kun ji. Gashi nan burjik ana ta posting ɗinsa har a shafin nan an yi. Aka kunna, aka kunna, aka ji mai Malam Lawan ya faɗa gaba ɗaya. Bayan an ji, sai kuma ido ya raina fata. Ba haka suka so ba, so suke kawai Malam Lawan yana zo a yi masa rubdugu, kai kaza kaza, kai kaza, a tsine masa, a zage shi, a ci mutuncinsa, sai kuma kawai sai a ce an yanke masa hukunci, an haɗa shi da 'yan sanda su je su rufe. To da aka yi magana ce ta ilimi, sai zamana aka ce gashi, aka kunna audio, duk suka yi tsuru tsuru, ba haka suka so ba. Sai gashi babu inda Malam Lawan Triumph ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an ga kwarkwata a kansa ko an cire kwarkwata a kansa, babu. To shi sai shugaban zaman yayi tambaya, to akwai mai magana? Babu. Duk sun ja baki sun yi shiru, mutsiyata. Akwai mai magana? Babu. Shi yasa Malam Lawan dama karatun shi na Umdatul Ahkam wanda yayi, wato ainihin karatunsa na jiya kenan zan ce, wanda ya gabatar, yake cewa shi a cikin minti 5 ma zai nuna abin da duk inda ya faɗi magana, cikin minti 5 zai nuna ta. Allah ya ƙara wa malam lafiya. To wannan dalilin yasa aka wato ainihin sallama, aka wato ainihin sallami case ɗin gabaki ɗaya. To me za a tsaya jira? Abinda kuke tuhuma ɗin nasa bai ba, to me kuma ya rage bayan nan? In kuma da wani abu da ya faɗa kuke da tuhuma akai, ku ce ya nuna, zai nuna. Allah ya taimaki yan uwa Ahlus Sunna wanda suka yi malam rakiya zuwa ga wannan gayyatar. To haka ma kuma aka yi a DSS, wanda abin da zai burge ka da abin da DSS suka yi, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. DSS na kowa ne, ba namu ba ne, ba nasu ba ne. Kuma abin sha'awa, abin sha'awa, duk wanda ya san hatsaniya da ta faru kwanaki da wasu 'yan wata jam'iyya ta siyasa Suka farwa Malam Lawan, wanda a yau su suke shugabanci a wannan jiha ɗin. Kaga ai su suke shugabanci a yanzu, kuma su suke da adawa da shi ta ɓangaren siyasa. In ka lura da kyau, kaga kenan ba wanda zai ce ai Malam Lawan an yi amfani da siyasa da ƙarfin gwamnati da waye an sake shi yayi laifi. To asali ma wato waɗanda gwamnatin da take ci yanzu sun taɓa samun wata hatsaniya da wasu mabiyan gwamnatin. Ba wai ina nufin da shi gwamna ba, da wasu mabiyansa wanda su suna ganin Malam Lawan baya son su. Duk da ita ma wannan magana ce wacce take ba tattaunawa mu bace ba, tunda ba magana bace ta karatu ko ilimi. Dan haka kawai gaskiya ce ta yi halinta. Kuma Ahlus Sunna dama baya shayin duk abin da yayi magana a kai a tambaye shi a gaban Allah akai, ballantana kuma wasu mutane wanda ba abin da za su iya maka sai abin da Allah ya tsara maka. To wannan shine a takaici. Saboda haka yan ɗariƙa, na ga wani ɗan tasha, wani zindiki, wanda da a ce ƙasar da ake amfani da shari'ar musulunci ne, wallahi da sai an datse masa kai, wanda ya attacking ɗin Annabi kai tsaye, ya ce ko Annabi ne ya hana shi abu, ya ce wallahi sai ya yi. Ya ce kar ka ji wai an ce maka ga wani ya ce kaza, ya ce wallahi ba zan ba, sai wallahi sai na yi. Aka ya faɗa, ya yi rantsuwa sau biyu, two times, babu nadama, babu wani jiki komai a ransa ba, ya attacking ɗin Annabi. Zindiki irin wannan mai warin baki, ɗan bid'a, wai shine ya fito ya suka taro jama'a, suka zo suka yi maganganun su. A cikin su akwai wani shi wanda ya fito, za a ga maganarsa tana yawo cewa in dai ba a ɗau mataki ba zuwa wato gobe Juma'a kenan da za a yi sallar Juma'a, za su ɗibi mutane, za su je za su kai hari masallacin Mallawa. To ku abin da za mu gaya muku, tunda ba magana ce ta ilimi ba, mu da ku shege ka fasa. Dan Allah kar ku fasa, ku tinkari masallacin, ga ku gashi nan. Kuna tsammanin abin da kuka yi a wancan shekarun yanzu za ku iya yin sa ko? Ahlus Sunna su gina masallaci tsaf a ƙwace a bayan ɗariƙa ko? Kuna tunanin za ku iya wannan yanzu? Lokacin da ne ko? Kuna tunanin za ku yanda kuke da in ana wa'azi ku zo ku sa sara a gurin, ku sari na sara, ku kashe na kashewa? Kuna tunanin wannan lokacin ne ko? To duk abin da kuke tunanin a cikin ku akwai ko wawaye ko waɗanda ba sa jin magana ko masu kaza ko masu kaza, irin waɗannan mutane ɗin da kuke tsammanin za ku iya aikawa su yi wannan abin, to akwai waɗanda su kuma ta'abbudan lillahi za su fito su kuma su ba da kariya a wannan ɗakin Allah, su ba da kariya ga wannan malami na Allah, kuma su ba da kariya akan wannan da'awar da jikinsu da jininsu da mutuncinsu da kuma dukiyarsu. Shege ka fasa ku da mu. Abin mamaki na biyu, akwai wata yarinya karo wanda hata yan ɗariƙar tofin alatsi ne suke mata, wata 'yar iska 'yar kwalta mai yawo daga nan zuwa nan, tana yawo da ƙarti maza wanda ba muharramanta ba, a ɗebe ta nan, a ɗebe ta nan, wanda kwanaki ya shi wancan ainul fitna ɗin, wancan ra'asul jarima ɗin na Abuja, wanda shi ya fara jirkita maganar, shi ya fara cakuɓa ta, wanda shi dama makiri ne, mudassisi ne, zindiki kuma wanda yake maƙiyin sunna. Wannan za mu gaure da shi, shi da kansa duk tsiya irin tashi ta bid'a, amma sai da ya mata wa'azi. Wai ka ji dan bid'a ne yake wa'azi, yake wa sayyada wa'azi ta rage fitowa a midiya haka, saboda yanda ya ga tana bayyana. Kai kana gani ka san kaya ne na siyarwa, for sale ce, kaya ne na siyarwa, for sale aka fito da shi, gashi nan, mai siya ya siya, mai ɗaukan haya ya ɗauka, taxi ce, ka hau ka je duk inda zaka kai ma an kasa ko ni ya zo ya hau. Wai ita ma wai a fito a yi zanga-zanga gobe Juma'a hana ma Lawan yin sallah a Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yan bidiya kuna bani mamaki. Wato kuna ganin ustazai suna dan saka kaya, suna tafiya cikin nutsuwa, ba sa daga sauti in suna magana, ba sa hargowa. In an yi abu kaji sun yi tasbihi, in an yi abu kaji sun yi istighfari, astaghfirullah, kaza kaza, suna dan kakkamewa. Gani kuke yi ragwanci ne yasa haka ko? Gani kuke ragwanci ne? To bari in gaya muku, akwai professional ustazai waɗanda da su ne ainihin marasa jin gari, fitinannun gari, marasa kunyan gari. Wallahi sunna ce ta gyara su, ta musu garan bawul ta hanyar waɗannan malamai irin su Mallawan, suka daina abin da suke yi. Kuna tunanin in kuka kawo hari ba za su warware tuba na rana ɗaya ba? A haɗa a cakuɓe, ko ma me zai faru a faru. Bayan su, kuna tsammanin sauran ustazan da kuke ganin suna abu haka cikin nutsuwa, ba sa hargowa, ba sa fitowa kan titi suna tambele, ba mazaje ba ne ba?
To da Allah ku gwada, a nan za ku gane yanda ainihin al'amarin yake. Akwai wani kafiri ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake abu cikin nutsuwa, cikin karamci, cikin kamala. Sunan shi Rukkan, wanda daga baya musulunta, amma lokacin da yana kafiri, to ganin Annabi cikin wannan shigar sai yake wato ainihin ya takali Annabi da kokawa. Wannan kafirin Rukkan yana ganin yanda Annabi yake, yana ganin abin zai mishi sauƙi. Ka je ka bibi me ya faru, ba zan baka labarin ba, amma ka je ka bibiya ka ji me aka yi. Ka je ka ji Amru dan Wud da shi da Sayyidi Ali, ƙato ne barjeje wawa, wanda yake kuma arne, wanda ya taka ya fito ya yi kirari, ya wato ƙalubalanci Annabi da sahabbai. Ka je ka ji me ya faru tsakaninsa da Sayyidi Ali, tare da Sayyidi Ali yalo ne ƙarami a wannan lokacin, mai kankantar shekaru. Ka je ka ji me ya faru. Bari a gaya maka sirrin. Sirrin imani ne da kuma ba da rai akan abin da kake yi. Ka yarda da abin da kake addini ne, ibada ce, kuma za ka iya ba da ranka a kansa. Shi kuma wancan dama siyasa ce da kuma wato makirci da kaidi, sannan kuma dama jahili ne, kawai turo shi aka yi, ana ganin kawai kuna da yawa, kamar kiyasai ne, in ka je kawai za ku saka hannu ku daddanne ku dawo. To lokacin da ya ji ya taɓa, ya ji zafi, to sai ya fi kowa gudu. Abin a imani ne, amma shi wanda ya fito don ya kare kansa, ka je ka gani, gudun mai neman tsira ya fi gudun wanda yake wato ainihin neman ransa. A wannan lokacin ba da kariyar da za a yi, waɗanda za su ba da kariya, za ku yi mamakin me za su yi. Saboda haka wannan maganar da nake faɗa, 'yan ɗariƙa, shege ka fasa, dan Allah kar ku fasa wannan yunƙurin, za ku gane kuskuren ku. Kun ga yadda yaƙin Badar ya tantance kafirci da musulunci, ya tantance tauhidi da shirka, ya tantance sunna da bid'a, ya tantance mutanen kirki da mutanen banza, ya tantance arna da musulmai, aka gane yau mataqal jam'an, an gane ko aka gane yane yane, waye daidai, waye ba daidai ba, waye da nasara, waye mara nasara. To billahi allazi, ina jiye muku tsoron in kuka yi wannan yunkurin, tarihi ya maimaita kansa tsakaninmu da ku. Saboda haka ba za mu ba ku haƙuri ba, ba za mu ce ku bari ba. Sannan alhamdulillah, hukuma tana abin da ya kamata, domin da waɗanda suke yin, da wanda suke yin comment na tada fitina, da wanda suke yin bidiyoyi na tada fitina, da wanda suke yin yunkurin yin zanga-zanga ta tada fitina, DSS suna da bayanan kowa. Kai hatta 'yan comment section akwai wanda DSS sun ja musu layi, suna da wato ainihin record nasu. Saboda kaga zaka zo ka kawo attacking, mai kare kansa ya tashi ya kare kansa, ta yi ka rasa kafa ko ka rasa hannu ko ka rasa ranka. Shi dai ya tashi kare kansa ne, shi bai tsogale ka ba, kuma ba ma cewa kowa ya tsogali kowa. Ku zauna lafiya kalau, ku je ku yi sallah ku kamar yadda kuka saba, ku dawo. Amma wanda ya zo zai neme ku, to ku tashi ku kare kanku. To don haka DSS suna da bayanai na mutane da yawa akan wannan kadiyar. Kai ku yi tunanin duk abin da kake ba a kallon ka. Da haka muna gode musu bisa ga wannan aiki wanda suke, wanda dama shi aka dora su su yi. Sannan muna daɗa kira ga ahli sunna, wani bai takale ka ba, kar ka takale shi. Ahli sunna an mana shaida hatta a wannan ƙasar wadda tana wato ainihin aiki ne ba da shari'ar musulunci ba, ta mana shaida akan zaman lafiya. Ba ma zuwa mu takali kowa, ba wanda ahli sunna suka taɓa takala, an mana wannan shaidar. Saboda haka abin da muke wato ainihin bayani akai, ahli sunna ku zauna lafiya. Amma kar ka sake mutum ya zo wajenka ka rushe da kuka ko ka dinga cewa a zo a taimaka maka, nuna masa kai ma namiji ne. Ina fata an gane. Wannan shine bayanin da za mu yi. Yan uwa, muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna godiya ga Allah akan wannan bayyana gaskiya da yayi ga akan wannan kadiya, da kuma wato wulaƙanta ƙarya da ma'abotanta da aka yi. Sannan daga ƙarshe zan ba wa 'yan ɗariƙa goro, goron sallah. A ba goron sallah ba, tunda ai su sallar tasu a banza ce. Gara ma 'yan ɗariƙa ku daina sallah. Eh, da sallar ku da azumin ku a banza, matuƙar kuna nan kuna wannan shirkar. Eh, bari ba zan bar ku haka ba. Eh, bai kamata in bar ku haka ba. Bismillah. Eh, 'yan ɗariƙa, ba zan bar ku haka ba, sai na baku wannan. Bismillah. Eh, ba yau ba goron da zan baku ba akan Tijjani ba ne, ba akan Inyasu ba ne ko ɗaya ba, kuma zan taɓo na Abuja ba, kuma ba ruwana da na Zaria. A Kano aka fara abin, kuma a Kano aka yi abin.
Kuma ni ma a Kano zan ba da assignment ɗin. Ga aikin da zan baku, ku je ku fara yi. Idan kun gama wannan aikin, sai ku dawo ku gyara gidanku, ku wanke kashin jikinku, sai ku zo mu haɗu a wanke mana namu in muna da shi. Ga wani littafi a hannuna, abin mamaki. Ya kamata in juya kyamara gaskiya, sai na juya kyamara, ba za a bakku haka ba 'yan ɗariƙa. A 'yan ɗariƙa, eh, ba zan bakku haka ba. Ga littafin yanda kowa zai fi gani insha Allah. Gashi jama'a, an ga littafin? Kun ga me aka rubuta a saman su littafin? Sunan mai littafin gashi nan, a Sheikh Abubakar Atiku wa diwanuhu, Hadiyatul Ahbabi wal Khullan. Wannan littafi ne wato ainihin na shehu wanda aka yi magana akan Shehu Abubakar Atiku da kuma diwaninsa, diwani da ya yi, wanda ya tattara diwanin guri ɗaya shine gashi nan Muhammadul Amin Umar, gashi nan, gashi nan, wanda kuma da ishrafin wa bi ishrafil ustaz Dr. Abubakar Balarabi, gashi nan, Zawiyatu Ahlul Faidati At-Tijaniyati, Kano, Najeriya. Me ban sani ba, a su suka ɗauki nauyi, a'a dai me yasa aka rubuta sunansu, Allahu a'lamu. Gashi cikin littafin, gashi a hannuna. Ina fatan duka jama'a masu sauraron mu suna gani. Bari mu shiga cikin littafin nan mu karanta wani guri a ciki domin ba wa 'yan ɗariƙa aiki. In za ku yi zanga-zanga, muna so mu ga zanga-zangar da za ku yi akan Abubakar Atiku, tunda yanzu kuma ya mutu. Bari mu ga zanga-zangar da za ku yi akan waɗannan littattafai nasa da masu sai da littattafan, mu gani shin shi ma za ku yi zanga-zanga? Tambaya ce, shin kuma shi ma zanga-zanga zuwa rushe gidansa za ku yi kome? Gashi nan, gashi nan yake faɗa, ya ce maƙamatu kullil anbiya, gashi nan na ja spotlight maka akai. Ya ce maƙamatu kullil anbiya'i aliyatun, matsayi na dukkan annabawa aliyatun maɗaukaki ne. Kaji me ya ce? Dukkan annabawa. Kaga aka ce dukkanin annabawa, ana nufin baki ɗayansu, kullu kulliya, daga na farkon su har zuwa na ƙarshe. Kaga ba a fitar da Annabi Musa ba, ba a fitar da Isa ba, ba a fitar da Musa ba, ba a fitar da Ibrahim ba, ba a fitar da Nuhu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su fitar da shi ba. An tabbatar da cewa matsayinsu aliyatun maɗaukaki ne. To bari ku ji mahallu shahid. Sai ya ce maqamu Abil Abbasi, ya ce amma matsayin Abul Abbasi. Sai ka tambaye mu waye Abul Abbasi. A farkon waƙa ya gaya maka waye Abul Abbasi. Gashi, ka gani, maqamu Abul Abbasi. Kaga sai lamba ɗaya ya gaya maka waye Abul Abbasi, dan kan wani ya ce to ai Abul Abbasi aka ce. To bari mu ji waye Abul Abbasi ɗin. Annabi ne? Sai ya ce yuridu bidhalika Sheikh Ahmad Tijani, mu'assisu tariqati Tijaniya. Wanda yake nufi da Abul Abbas shine Shehu Tijjani, wanda ya assasa ɗariƙa ta Tijjaniya. E, addini kenan ɗan shekara 200 a Tijjaniya ba. E, sai ya ce ni maqamu Abul Abbasi, ka gani ko, maqamatu kullil anbiya'i aliyatun, matsayin dukkan annabawa maɗaukaki ne. Sai ce maqamu Abul Abbasi, amma matsayin Abul Abbas a'ala, sai ce shi yafi ɗaukaka, wa akbaru, kuma shi yafi girma. ‘Yan ɗariƙa, kun san da wannan waƙen ko kuma ba ku sani ba? ‘Yan ɗariƙa, kun san da wannan diwanin ko ba ku sani ba? Ya ku mutanen Kano da har yanzu kuke girmama Shehu Atiku Sanka a matsayin shehunku na Tijaniya, kun san da wannan baitin ko ba ku san da shi ba? Kun san da wannan littafin ko ba ku san da shi ba? Menene matsayin Shehu Abubakar Atiku Sanka a gurin ku, ya ku ‘yan ɗariƙa, bisa ga wannan baitin da yayi na cewa annabawa matsayinsu ko matsayansu maɗaukaki ne, amma matsayin Abul Abbas shi ya fi ɗaukaka da girma, matsayin Shehu Tijjani ya fi na annabawa baki ɗaya? ‘Yan ɗariƙa, me matsayin wannan magana a gurinku? ‘Yan ɗariƙa, ina hankalinku? Ina ƙaunar annabi da soyayyar annabin da kuke magana a kanta in ta gaskiya ce? Daga yau wane kallo za ka yi wa Shehu Abubakar Atiku Sanka? Ga littafi Hadiyatul Lahbabi wal Khullan, Sheikh Abubakar Atiku wa diwanuhu, ga abin da ya faɗa, ga abin da Abubakar Atiku ya faɗa. Me ya matsayin Shehu Tijjani a gurinku daga yau? Ku gaya mana, 'yan ɗariƙa. Da haka sai ku gane su wane ne ba su san darajar annabi ba, Su wane ne suka fifita daraja shehunsu sama da ta annabi? Ƙarara suka fito suka bayyana. Ko kuna tunanin 'yan ɗariƙa ba mu karanta wannan littattafan ba ne? 'Yan ɗariƙa, kuna tunanin wai ba ma bibiyar littattafan ku mu karanta mu ga mecece ɗariƙa ku ne? 'Yan ɗariƙa, ba za ku raina mana hankali ba. 'Yan ɗariƙa, wallahi 'yan ɗariƙa, mun san ku dillalan sharri ne, maƙaryata ne, maha'inta kuma macuta. Eh, maƙaryata ne ku, maha'inta kuma macuta. Ba wani abu wanda kuke magana a kansa wanda yake da gaske ɗin kuke magana a kansa, in dai akan batun soyayyar annabi ne. Saboda haka ga littafi mun baku, Abubakar Atiku Sanka na Kano, wanda yake mabiyi ne na Shehu Inyas, in ma baka ce almajirinsa ba. Gashi a cikin littafinsa Hadiyatul Ahbabi wal Kullani ya ce Shehu Tijjani matsayinsa ya fi na dukkan annabawa girma da ɗaukaka. Wace za mu ji wani mataki za ku ɗauka akan wannan? Sannan ina ba da sanarwa, ranar Lahadi mai zuwa, gobe Juma'a, jibi Asabar, gata Lahadi, magariba zuwa isha, za mu gabatar da gagaruman lakca, wato ainihin a unguwar Zangon Dakata, a masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi, insha Allahu, magariba zuwa isha, wanda maluma wanda suka saba ɓarje ɗariƙa, suka saba ɓarje bid'a, suka saba rusa shirka, insha Allahu za mu saki bana, za mu saki flyer, za mu sharing ɗinta, za mu sa a wannan shafin domin wato ainihin aji maudu'in da wanda za su gabatar da kuma ranar da kuma adireshin gurin. Amma kafin na, yan ɗariƙa, mun ba ku assignment, ku zo ku gaya mana matsayin Abubakar Atiku Sanka na Kano a gurinku. Kun ce Kano wato garin masoya annabi ne, za mu ga masoya annabi na Kano. Shin za ku ɗau matakin a kansa, ku da kuke ikirarin naku ne, ko ba za ku ɗauka ba? Tunda ku dama ai khawarij ne ta wannan ɓangaren. In dai yin ɗaukar doka a hannu ne, alkhuruj alal hukam, ku ɗau doka a hannunku kun saba, to ku je ku ɗau doka a hannu akan wannan Abubakar Atiku Sanka. Tunda ya mutu, ku je ku ɗau doka a hannu akan zawiyarsa da gidansa. Idan wannan abin da na faɗa, idan wannan shine hanya kawai da ake wato ainihin bambance ƙarya da gaskiya, idan kuma ba ita bace, to yanzu abin da ya kamata ku yi shine sai ku tattara waɗannan bayanan da muka kawo, sai ku haɗe su kuma yi fayil guda, sai ku je ku kai ƙarar Shari'a Commission, wanda shine abin hankali da ya kamata ku yi idan ku irinmu ne masu son zaman lafiya, masu son kwanciyar hankali. Ba zuwa za ku yi ku farwa Abubakar Atiku ba, da a ce yana rayi. Abin da za ku yi shine sai ku ɗauki wannan littafin, sai ku ɗau photocopy gurin, ku haɗa da littafin ma inda dama, ku haɗa da komai da komai, da rubutu da turanci da komai, ku yi bayani da lauyoyi, sai ku kai wa Shari'a Commission. Kuna so a yi banning ɗin Hadiyatul Lahbabi wal Kullani, kuna so a dakatar da wannan littafin da buga shi, wanda kuma suka buga shi a haramta musu siyar da shi, akan cewa me? Gashi Abubakar Atiku a diwaninsa saboda ya ce matsayin annaba maɗaukaki ne, amma matsayin Shehu Tijjani shi ya fi ɗaukaka da girma. Abin da ya kamata ku yi kenan bisa hankali da bin dokar ƙasa. Amma a wannan ɗabi'ar da kuke yi ta hari gido, idan ita za ku yi akan wasu, to ga akan wanda ya kamata ku fara yi. Shi yasa muka ce ba annabi ba ne a gaban su. Wallahi har yau ɗin nan nake gaya muku wannan magana, Allah shine shaida. Akwai maganar da a cikin wannan littafin na Fi Riyadu Tafsir na Inyas, gashi nan a cikin littafin nan na Fi Riyadu Tafsir, har yanzu ban iya karanta ta a bayyana a cikin mutane ba. Har yau ɗin nan ban iya karanta ta a bayyana a cikin mutane ba. Ran da na karanta ta, wallahi na san cewa ɗariƙa ba musulunci ba ne, amma sai da na ƙara tabbatar da cewa bayan ba musulunci ba ne ba, kuma a kafircin ma baƙi ne. Magana tana cikin Fi Riyadu Tafsir, wanda kuma mai yiwuwa idan buƙata ta kama, ina jin wannan karan ne lokaci na farko da zan fito in karanta ta publicly a wannan ranar Lahadi. Maybe, maybe, ban tabbatar ba wallahi, saboda muninta, saboda muninta. To yan dariƙa, ga aikin da ya kamata ku fara yi, wanda mu muke yi, kuka zo dama kuka same mu kai kuka zage mu tas a kansa, yanzu kuma shine za ku bullo da wannan hanyar. To yan dariƙa, daidai nan za mu dakata insha Allahu. Da na yi niyyar da idan muka yi karatun za mu saka lambar kira. To magana ta gaskiya, lambar kira sai dai in sa muku kira direct. Eh, domin wayar sai dai a kira direct, ba zai yiwu a kira ta WhatsApp ba dan ba ta WhatsApp. To kuma sai na yi tsammanin galibi masu son kira za su yi kira ne daga waje, galibinsu masu kira. To shi yasa na ga bai kamata wato ainihin Sanya lambar kira ɗin ba, da akwai masu kira na waje ba su iya kira direct ba, kuma in suka kira ta WhatsApp za su an dame mu ne anan. Eh, tunda WhatsApp ɗin, mai WhatsApp ɗin ita ce wannan muke amfani da ita, an gane ko? To saboda haka muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu da ku lokaci na gaba. Karatunmu da muke a ainihin a rana irin ta yau na Raf'ul Malam, a darasi na 9, kun ga dalilin da yasa bai samu ba kenan. Saboda haka, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.